Za mu tashi ne a inda Sumsum Nafi ta miƙe tana murmushin yaƙe da faɗin, "Haka ne kam, abin da kake so shi kake kishi." Zahra ta saki murmushi, "Ya yi kyau da kika fahimci hakan." Rai a ɓace Nafi ta juya ta nufi ɓangaren Ani. A rigingine ta iske ta kan gado tana ɗan dirzar kukanta mai ci mata zuciya. Tallafo ta Nafi ta yi tana share hawayen idanunta. "Sai fa kin jajirce ƙawata, sai kin yi kamar kina yi. Ishaq baya son ki, baya ƙaunar ki. In baya ga haka, a gaban idanuwana yake gaya ma Zara cewa don dole yake zaune da ke ba don yana ƙaunar ki ba. Har ma yana iƙirarin rabuwa da ke a koda yaushe." Cikin zubar hawaye Ani take kallon Nafi. "Na daɗe da fahimtar haka, Nafi. Na daɗe da sanin Ishaq baya ƙaunata, sai dai har zuwa yanzun nan da muke magana da ke na kasa kankare ko da ɗigo guda daga soyayyar da nake masa. Ina son shi tamkar jinin jikina, son da nake masa ya zarta tunanin duk mai tunanin." Gajeren murmushi Nafi ta yi tana ɗan dukan kafaɗar Ani. Ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai take ba. "Ƙawata, ki je ki yi hauka, ke ban hana ki ba, ko da wuƙa ce burma mai ƴar tusa, in ya so a yi wacce za a yi, ba zai yi kina zaune yarinya ƙarama tana jan ragamar akalar mijinki ba. Ba zai saɓu ba. Sake fusata Ani ta yi, ta kuwa hau famfon Nafi ta kwasa fu ta nufi falon tsakiya. Zahra ta kai kwanoni kicin ta fito da nufin gyara inda suka ɓata, ta ji an shaƙo ta ta baya. Duk yadda take ƙoƙarin ƙwacewa hakan ya faskara, saboda Ani ta cukwikwiye ta ne da wuyar rigarta. Iyakar ƙoƙari Zahra ta yi amma ina, Ani ta mamaye ta. Hakan ya sa ta gaza kataɓus. Baki ta buɗe da zummar kwarara ihu, Nafi ta damƙe bakin gami da sharara. Wuyan Ani ta samu galabar kayar da Zahra, ta sake shaƙe wuyanta iyakar ƙarfinta. Tuni idanuwan Zahra sun canza, ta soma jan numfashi tana kakari tamkar wacce ake zarewa numfashi. Ganin haka ya saka Ani soma nausar fuskar Zahra iyakar ƙarfinta. Sosai Zahra ta fita daga hayyacinta, sai idanuwanta da suke rufewa suna buɗewa. Ganin hakan ya saka Nafi kwasawa a guje tana salati ta nufi ɓangaren Zahra. Ishaq da a lokacin ya fito wanka ya zura baƙar jallabiya yana tsane gashin kansa. Nafi ta faɗo ɗakin lokaci guda ta fashe da mahaukacin kuka tana faɗin, "Shikenan Ishaq, ka yo agaji. Burin Ani ya cika, ta kashe maka Zahra, ta kashe maka farin cikinka, wayyo na shiga uku." Ishaq kam bai ma tsaya idasa sauraron abin da take faɗi ba, ya yo waje a guje. Sai kuma ya tsaya cak ganin Ani murƙushe da Zara, wacce gaba ɗaya hannayenta suke a sake, bakinta yana fidda rafara. "Shegiya tsinanniya, burinki ya cika. Yadda kika kashe Zara haka ke ma za a kashe ki. Kishi ba hauka ba ne, Ani." Nafi ke maganar cikin ƙaraji. Sai a lokacin Ishaq ya dawo daga suman tsayen da ya yi. A yayin da Ani ta dubi Zara da sauri, ita ma ba ƙaramar razana ta yi ba. Soma ja baya take tana girgiza kai tamkar wacce take gudun Ishaq ya cafko ta. Bai ma ko bi ta kanta ba ya sunkuci Zara wacce take wani irin kakari tamkar na fitar rai tana shure-shure. Duk shaƙiyanci irin na Ani, lokaci guda ta fashe da kuka, shikenan zuciya ta kai ta ta baro ta. Nafi kam ita ce kan gaba, ita ta buɗe mota ta soma driving. Zara tana kan cinyar Ishaq don ta kwana da sanin ba zai iya driving a yanayin da yake ciki. Ita kaɗai ke sambatun dama Ani sam bata cancanta da Ishaq ba, shi bai ma san tana yi ba. Dr. Rukayya Hospital suka nufa, sanin nan ne inda za a karɓi Zara da gaggawa. Ai ko tana fakin ta fito a guje tana ƙwala ma nurses kira akan su kawo agajin gado, akwai patient. Ishaq bai ma jira zuwan gadon ba ya sunkuci Zara ya nufi cikin asibitin da ita a guje. Nurses ɗin ganin Ishaq sun san ko waye shi, don haka suka rufa mashi baya, yayin da ɗaya daga ciki ta kwasa a guje ta yi ofis ɗin Dr. Rukayya. Tana zaune as usual tana duba wata patient da ke fama da matsalar hawan jini. Dr. Rukayya tana mata bayanin yadda za ta kula da kanta cikin nutsuwa. Nurses ɗin bata ko jira neman izinin shiga ofis ɗin ba ta faɗa tana faɗin, "Hajiya, Ishaq ya kawo Zara ba lafiya. I am sorry to say, I think she is dead." Dr. Rukayya bata tsaya sauraron ta ba, ba kuma ta jira saka takalma ba, ta kwasa a guje.
A nan ta bar patient ɗin, kowa ya ganta ya san tana cikin tsananin tashin hankali mara misaltuwa. Tun kafin ta ƙarasa, sauran likitocin sun soma jagula sun kuma cika inda take damƙam da kayan aiki. Dr. Ruƙayya tana shiga bata tsaya sauraron komai ba, ta durfafi Zara hankali a tashe. Oxygen ta soma ƙoƙarin saka mata. Duk Ishaq yana tsaye tamkar mutum-mutumi, gaba ɗaya ƙwaƙwalwar shi ta daina aiki na wucin gadi. Sosai suka rufu a kanta, ɗauko wancan, miƙo wancan, saka allura a can, jona mata ruwa. Shi ne kawai umarnin da Mommy take bayarwa. Kusan awa guda cir suka ɗauka kafin su samu nasarar ceto numfashin Zara wanda yake fita da taimakon iskar bututun shaƙar iska ɗin. Sai da ta tabbatar komai ya zama normal sannan ta sauke ajiyar zuciya tana godiya ga Allah. Da bata kasance likita ba, da bata san me zai faru da 'yar mutane a wannan lokacin ba. Allah ya nufa akwai sauran kwanan gaba. Nafi duk abin da ake yi tana ƙofar ɗakin tana addu'a Allah ya sa Zara ta mace. Da haka ne kawai za ta cika muradinta na auren Ishaq cikin sauƙi. Ganin fitowarsu ya saka ta saurin durƙusawa gaban Momi tana zubar da hawaye. Allah dai ya sa tana raye. In yarinyar nan ta mutu, ban san da me zan iya kiran Anisa ta amsa ba. Duk da yadda kan Momi ya ɗaure, bata aminta da tarbiyyar Nafi ba. Fuska babu walwala ta ce, "Zara tana fine." Daga haka ta wuce ta bar Nafi idanu a waje. Ofis ɗinta suka nufa, zaunawa ta yi ta zuba tagumi da duka hannayenta. Yayin da idanuwan Ishaq suke zubar da hawayen tausayin Zara. Gefe guda na zuciyar shi ya ma rasa yadda zai iya fasalta ƙiyayyar da yake yi wa Ani. Me ya jaza hakan? Shi ne tambayar da Momi ta watsa mashi ba tare da ta kalli ƙwayar idanun shi ba. Kanta yana akan fefa ɗin da take rubutu a kai. "She trying to kill her." Ya ba ta amsa, shi ma idanuwan nashi a gefe yana hasaso irin rashin mutuncin da zai shuka ma Ani. "Who?" Momi ta sake tambaya, a wannan lokacin ta mayar da hankalinta kacokan kan shi ne. Ani ta daɗe tana ambata kisan yarinyar nan, amma yau kam ta samu dama a kanta. Ajiyar zuciya Momi ta saki a hankali, cike da nutsuwa da kamala ta ajiye alƙalamin rubutun da ke hannunta. Ta haɗe duka hannayen nata waje guda akan teburin da ke gabanta ta soma faɗin, "Ta inda aka hau ta nan ake sauka, Ishaq. Wannan magana za a yi ta ne a gaban mahaifinka, Gwaggo Rabi wacce ita ce ta ƙulla komai, sannan da ita mahaifiyar Anisan da ma yayanka wanda yake tafe a yau ɗin nan shi da iyalan shi." Da sauri ya kalle ta, duk da yana cikin tashin hankali sai da ya ce, "But he surprising me, Mom." Murmushin dole ta saki kafin ta ce, "Ba na buƙatar ka ce ma Ani komai, amma zuwa gobe da ikon Allah kowa zai hallara, sai a yi ta ta ƙare." Gyaɗa kai ya yi kawai, daga haka ya miƙe don zuwa duba jikin Zaran. Tana a yanda take baccin da aka saka ta na dole ke ɗawainiya da ita, da gani ka san a wahalce take baccin. Ani na ganin ficewar Ishaq ita ma bata tsaya ba, don duk a nata zaton Zara ta mutu. Don haka a gurguje ta haɗa ya nata ya nata, motarta ta faɗa ta fice a guje, hankalinta a matuƙar tashe yake. Gidan mahaifiyarta ta fara zuwa, ta kuma yi sa'a morning ta yi, don haka tana gida kwance ta iske ta tana amsa waya. Da alama tana jin daɗin firar. Ani ta shigo a guje tana waige-waige kamar wacce aka biyo a guje. Dr. Aisha ta miƙe bayan datse kiran ta riƙe ta tana faɗin, "Ke lafiya? Ke da wa haka kike shigo min gida kamar wacce aka biyo? Lafiya, me yake faruwa?" Kuka Ani ta saki tana faɗin, "Na shiga uku na, Mom. Na mutu na bani, yanzu ina zan saka rayuwata?" "Ke, bana son shashanci, kin ji? Ki min bayanin abin da yake faruwa, kin tsaya kina kira ma kanki masifa da bala'i haka kawai." Dr. Aisha ta yi furucin kanta a matuƙar ɗaure yake. "Na kashe ta, Mommy, na kashe ta." "Wa kika kashe? Ban fahimce ki ba." Aisha ta faɗa hankali a matuƙar tashe. "Zara, Mommy. Zuciya da sharrin ƙawa ya kai ni ya baro ni, gashi tun ba a je ko ina ba nadama ta soma bibiyar aikina." Ta faɗa tana sake fashewa da matsanancin kuka. Jaɓar Dr. Aisha ta zauna hannu bisa kai ta ce, "Shi ne babban kuskuren da kika tafka a rayuwa, wanda ni nan ban isa in hana a yanke hukunci a kanki ba. Me ya aike ki aikata ɗanyen hukunci haka? Na shiga uku ni Aisha, na yi nadamar gurɓata tarbiyyarki da na yi Anisa. Ban taɓa cutar da wata rai ba, ga shi ke kina da haƙƙin rai a kanki, me ya kai ki?"
Cikin hawaye Ani ta ce, "Mommy, sharrin Nafi ne, ita ce." Nafi? Mommy ta ambata bayan shararawa Ani wani azababben mari. Kuka sosai Ani take yi, sai a yanzu ne take jin zazzafar soyayyar Ishaq tana sake ninƙaya a cikin zuciyarta. Cikin hawaye take magana, "Don Allah Mommy ki yafe ni. A baya kin yi iya naki yin akan na rabu da Nafi, ban gane cewa ita ɗin maƙiyata ba ce sai yau. Na yi matuƙar da na saninta a rayuwata." Kallo uku saura kwata Aisha ta mata ta juya, ranta a jagule yake. Bata kai ga shiga bedroom da ta nufa ba wayarta ta soma tsuwa. Juyowa ta yi a hankali ta kai hannu ta ɗauki wayar, sai kuma ta tsira ma screen ɗin wayar idanuwa ganin sunan Dr. Rukayya a jiki ɓaro-ɓaro. Kasa tsaida shawarar ɗauka ko akasin hakan ta yi da zurfin tunani har wayar ta tsinke. Wani kiran ya sake shigowa. Da ƙyar ta iya kanga ta a kunne, muryarta a sanyaye ba za ka taɓa cewa ta tambace ta yi sallama. Ga nata mamakin a tausashen Dr. Rukayya ta amsa, ta ɗora da neman zuwa gidanta ga Dr. Aisha, inda hali har ma da Ani su zo tare. Ba tare da dogon nazari ba Dr. Aisha ta amsa da cewar suna tafe zuwa dare kamar yadda Mami ta buƙata. Ani dai duk jikinta ya gama sanyi ƙalau. A jikinta take jin lallai ranar rabuwarsu da Ishaq ce ta zo. Hawaye sun ƙi su yanke mata a cikin idanuwanta, ta yi matuƙar da na sani mara amfani. Ƙarfe 8 daidai falon ya gama ɗaukar duk wani mai ruwa da tsaki akan issue ɗin Zara da Ani. Kama daga mahaifan na Zara zuwa na Ani, Gwaggo Rabi, Mommy, Daddy, sai kuma uban gayya Ishaq, wanda yake ƙasa durƙushe, sai dai kallo guda zaka mashi ka tabbatar da ɓacin ran da yake. Idanunsa suka gama rinewa, jijiyar kanshi duk ta mimmiƙe. Ani ma a durƙushen take tana zubar da hawaye. Gwaggo Rabi da ke hakimce bisa one seater tana ma Ani kallon uku kwata ta gaza haƙuri. Ta soma yaɗa ma Ani baƙaƙen maganganu. "Yo ai dama ni daga ganin dangin jaraba na san ba za su kai labari ba. In ba haka ba a ce mace shekara 6 ko kashi mai nauyi ba ta taɓa yi ba, ballantana nishin naƙuda, sai tsabar jaraba da masifa da kika ɗora wa kanki. ‘Yar yarinya wato kin ga za ta haifa min jikoki kike baƙin ciki da ita. To ta Allah ba taki ba, mun riga ku mun ce Allah." Baba ne ya ce, "Ni Hajiya ina ga duka wannan bata taso ba. Ƙaddara duka bata wuce lokacinta. Kuma alhamdulillah Zara tana cikin ƙoshin lafiya. Muna murna da hakan, sai fatan Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba kawai. Sannan ke Anisa," ya juya da akalar maganar tashi a kanta. "A matsayin wanda ya haifi ‘ya kamar ki ko ma wacce ta fi ki nake baki shawara, ba wai a matsayin uban kishiya ba. Abin da nake son sanar miki shine ita fa rayuwa gaba ɗaya ana gina ta ne akan tubalin haƙuri tattare da nasara. Dukkan matan duniya da a ce za su fahimci menene aure yake nufi, to da an samu sauƙin zafafa kishi. Kishiya ‘yar uwar rufin asiri ce, ba abar ƙyama ko tsangwama ba. Ba za ki taɓa gane hakan ba sai ta maki rana, ko don gaba ki kyautata mu'amalarki da jama'a, to fa kowa zai so ki." Murya cike da nadama Ani ta ce, "Wallahi Abba na yi nadama, na yi da na sani. Ba na fatan sharrin ƙawa da na shaiɗan su sake tasiri a kaina. Ina mai roƙon mijina da Zara da su yafe min su yafe ni, na yi nadama." Gwaggo ta amshe, "Baki ma yi nadama ba ai sai an haɗa ki da hukuma. Kuma Isiyaku ya ambata miki saki uku. A nan ne za ki yi nadama." Ani ta kuma fashewa da kuka ta rarrafa da niyyar riƙe ƙafar Gwaggo. Sai dai cak ta janye ƙafafunta. "Kada ki jaza min masifa, ki taɓa ni ki zama hanyar hallaka ni." Da ƙyar Daddy da Abba suka taushi Gwaggo Rabi ta daina jifar Ani da mugayen kalamai. Nasiha sosai Abba ya yi ma Anin da kuma Zara wacce aka kawo a lokacin. Ta murmure, dama matsalar sarƙewar numfashi ce, sai dai rashin ƙwarin jiki. Nasihar Abba ta sa kusan jikin kowa a wajen ya yi sanyi, tun ma ba Ani da Dr. Aisha ba. Daga ƙarshe Umma da kanta ta yi ta roƙon alfarmar Ishaq da ya yafe ma Ani kuskurenta, ya janye saki ɗayan da ya ambata a gare ta. Duk yadda Ishaq yake jin nauyin Umma, kasa amincewa da buƙatar da ta zo da ita ya yi. Momi ta saka baki tana cewa, "Ni fa a nawa ganin ya kamata ka yafe mata son. Ka gane Allah baya barin zalunci da azzalumai. Na san wace ce Aisha, na san nufinsa a kanmu, amma Allah ya gama maka gata, ya baka Zara, ya mallaka maka ita. Sannan ya ƙara maka kyautar da babu mahaluƙin da ya isa ya baka in ba kai ba. Ka sani, a lokacin da muka yi ma Zara scanning don tantance babu sauran matsala a tattare da ita, a lokacin na ci karo da abin da ya goge min duk wata damuwa ta a duniya. Wato Zara tana ɗauke da gudan jininka, Ishaq. Daga Zara har Ishaq mutuwar zaune suka yi, yayin da Ishaq ya kasa ɗauke idanunsa akan Zara, wacce tsabar kunya ya saka ta kwasawa a guje. Gwaggo Rabi ta rangaɗa guda tana faɗin, "A haye, ƙwaila ta yi abin mata." Hawaye suka cika idanun Dr. Rukayya, ta ce, "A daidai wannan gaɓar zan bankaɗe wani sirri wanda na ɓoye tsawon shekaru 10 dangane da late Zara, wacce ta rasu saura kwana 6 bikinsu da Ishaq." Gaba ɗaya su Ani suka zuba mata idanuwa cike da tashin hankali. Momi ta soma da, "A ranar da Zara ta tashi da ciwon ciki tsakiyar dare, na gagara samu. Wannan ta saka ni ɗebo kayan aiki ba tare da sanin kowa ba na soma mata gwaje-gwaje. Gwajin farko ya nuna an mata allurar guba ne wanda zai hallaka ta cikin awannin da ba su shige 3 ba. Hakan ya saka ni iyakar ƙoƙarina wajen ceto rayuwarta, kuma falillahilhamd na samu nasarar cetowar, sai dai na gaza samun natsuwa. Tun Zara bata gama wartsakewa ba na soma tambayar wanda ya mata wannan aika-aikar. Na sha tsantsar mamakin jin cewa Dr. Aisha ke ce kika saka aka yi ma ɗiyata Zara wannan mugun abin." Gaba ɗaya falon suka ɗauki salati, Momi ta ci gaba. "Mun tattauna da Zara sosai akan yiwuwar aurenta da Ishaq. Duk da yadda suke son juna, nunawa ta yi za ta haƙura da shi saboda tsaron rayuwarta. Hakan ya saka na mata allurar dogon suma a matsayin ta mace, wanda bayan awanni na saka aka tono ta. Secret waje na ajiye ta har ta gama jiyyarta, daga ƙarshe na tura ta can wajen yayanta a Amurka, inda a can ta yi aure har da yaranta guda biyu." Ishaq kasa ɗauke idanuwan shi yayi akan Ani, wanda gumi ya gama jiƙe ta sharkaf ita da uwarta. Kira Momi ta ƙwala wa Zara, sai kuwa ga Little Zara da Late Zara tare, kowa ta fito daga ɗaki na daban. Zuba ma juna idanuwa suka yi yayin da suka nuna ma juna yatsa a tare. "Ke ce Zara?" Suka sake ambata a taron. Kowa a falon miƙewa yana ta'ajibin wannan baƙon al'amari. A nan ne kuma Yaya Aliyu ya fito shi ma saɓe da kyawawan yara, waɗanda suka ɗauko fuskar Zara sak, suka kuma ɗauko farin Yaya Ali. Momi ta soma murmushi, "Ta yi aure da yayanka Aliyu ne bayan Allah ya baka Little Zara a matsayin mata." Rungume Yaya Aliyu Ishaq ya yi yana
Kabbara suka ɗauka yayin da Ani da uwarta suka yi tsuru-tsuru. Kunya kawai a yau idan aka bar su da ita ta ishe su su yi da na sanin mugun hali irin nasu. Cike da takun ƙasaita irin na manyan yaran nan, Late Zara ta tako zuwa inda Ani take. Akwai murmushin "Who are you" akan saman fuskarta. Ɗan duƙawa ta yi kusa da Ani, ta rage murya kafin ta ce, "Kina zaton kin san innocent soul abu ne mai sauƙi, Ani? Shin taki kalar zumuntar kenan? Na riƙe ki matsayin ƙawata kuma aminiya a gare ni. Ashe ke ce makashina? Lallai mutum ba abin yarje mawa ba ne. A yau kaɗai Allah ya nuna miki cewar ke ɗin baki isa ki canza rubutun ƙaddara ba. Ishaq da kike fafutuka a kan shi, gashi ƙanƙanuwar yarinya ta hana ki zaman lumana, wanda idan ni ce ba zan haka ba." Kamo hannayen Zara ta yi ta haɗe da na Ishaq. "Ga ta nan amanar ta. Idan har ka ci amanar Namsi, ba zan yafe ka ba." Wasu siraran hawaye ta goge yayin da ta ci gaba da faɗin, "Anisa ta yi ƙoƙarin cusa soyayyarta a cikin zuciyata ta yadda na kasa bambance illar da take shirin yi mani. Na kasa tantance cewa ita ɗin maƙiyiya ce a gare ni. Sun yaudare ni ita da uwarta ta hanyar yi min kyautar apple wanda aka saka ma sinadarin allurar kisa. Ban kawo komai a cikin raina ba na ci apple ɗin gab da lokacin da zan kwanta bacci. Haƙiƙa wannan shi ne ya canza ƙaddarata ta zama matar Ishaq na koma matar Aliyu. Madalla da wannan taimako naki a gare mu, Anisa." Kuka Ani take tana roƙon gafarar duka jama'ar wajen, sai dai babu wanda ta ba mu tausayi kasancewar mugun aikin ta ita da uwarta. Ishaq ne ya ƙare wasan tare da sake zabga mata saki guda akan na baya. Bayan roƙon da ya yi da su Umma su yi haƙuri kada su ce ya yafe mata don ba zai iya ba.
A ƙarshe aka rufe taro da addu'o'i da fatan zaman lafiya mai ɗorewa a cikin zuri'ar gabaki ɗaya. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah, cikin Zara ya shiga watanni 6 cif. Soyayya da ƙauna tsakaninta da Ishaq ba a magana. Haka nan dangin mijinta, musamman ma Gwaggo Rabi, Momi Hanan, ba ƙaramar soyayya suke nuna wa Zaran ba. Kowa ya ɗau burin duniya ya ɗora a kan cikin na Zara, wanda ba shi ne jika na farko a cikin zuri'ar ba. A kuma wannan datsin ne Ummu Lola ta amarce da angonta Yahuza, wanda ya kasance babban sufeto na 'yan sanda. Ba ƙaramar rawa Zara ta taka a kan bikin ba, kusan ita ta yi uwa ta yi makarɓiya a kan komai. Hakan ya ƙara mata kima a idanun mahaifan Ummi Lola har ma da su Abbalo, wanda a yanzu ya zama saurayi abinsa. Tsakanin auren Ummu Lola da na Uwande watanni 2 ne rak, nan ma ba ƙaramar rawa Zara ta taka ba. Yaya Murja ita ma a daidai lokacin ta haihu, sai Zara ta sake zama busy yadda ya san kullum sai ta je gidan aikin bakwai, sai dai in ta dawo ta soma wa Ishaq rigimar ƙafafunta ciwo, bayanta da dai sauransu. Ƙarshe sai ya yi aikin yi mata tausa kafin ta sassauta kukan kisa da ta tsira na babu gaira babu dalili. A cikin wannan lokacin Zara ta kile ta zama 'yar gayu. Abin ka dama da mai son gayu. Fatarta ta sake yin wani kyau na musamman. Shi kanshi Ishaq ɗin kallo ɗaya za ka masa ka gane cewa kwanciyar hankali da wadata sun samu gindin zama a wajen shi. Duk wannan bai sa Zara ta fasa karatunta ba, duk kuwa da yadda ake ƙorafi akan girman cikinta da nauyin da ya yi. Mate ɗinta da malamanta sun sha zallar mamaki jin wai ashe tana da aure. A yanzu kullum da niƙab ɗinta take shiga school saboda 'yan sa ido a cewarta. Soyayya da ƙauna wajenta da Ishaq ka ce Romeo ne tare da Juliet. Sam Ishaq baya duban ƙanƙantar Zara, yayin da ita ma bata duba girman shi. Rayuwa suke yi mai ban sha'awa cike da sanin girma da kuma darajar junansu. Sun mugun ƙullewa tsakaninta da Zara matar Yaya Aliyu. Kullum yaran suna gidan Anty Zara, Uncle Ishaq kamar yadda suke faɗa. Haka Zara za ta biye masu da tsohon cikinta, su ne buga ball wajen ɓuya kai wasanni kala-kala. Yaran sun mugun shaƙuwa da Zara, in ka gansu sai ka rantse ita ce ta haife su saboda kamar su, don su ma fuskar uwarsu suka ɗauko. Cikin Zara yana da watanni 9 da kwana 10 cif ta tashi da matsananciyar ciwon mara wanda ya gama gigita tunaninta. Duk yadda ta so daurewa abin gagara ya yi, ta soma tashin Ishaq tana kuka ya taimaka mata, mutuwa za ta yi. Hankali a tashe ya kama ta yana shafa bayanta inda ta fi ƙorafin yana mata ciwo. Cike da dabara da hikima ya riƙe ta da hannunsa na dama ya jingina ta a kan kafaɗar shi. Hannun shi na hagu yana bisa ƙugunta yana murzawa. Zagaye gidan suka soma yi, in ta gaji sai ya tsaya su huta tukunna. A hakan ba ƙaramin daɗi take ji ba. Kusan awa 2 suna hakan har sai da ta fashe mashi da kuka mararta za ta fashe. Ya ɗauki abarsa cak da cikin nata ya shimfiɗar a bedroom ɗin shi ya soma kiran Mommy. Bata wani jima ba sai ga ta, kasancewar ba wata tazara ce mai nisa a tsakaninsu ba. A lokacin Zara babu abun da take illa salati da kuma maimaita wannan addu'ar. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La hawla wala quwwata illa billahil alim. Summa sabila yassara da dai sauransu. A haka Momi ta same ta, ita kanta ta yaba jarumta irin ta Zara. Babu ihu barinta ƙorafi. Addu'a kawai take maimaitawa tana sharta zufa. Isowar Momi da Gwaggo Rabi ya yi daidai da turowar kan jariri. Wata kalmar shahadar Zara ta furta da ƙarfi, sai kuwa ga sunkucecen yaro a hannun Gwaggo Rabi ya canyara kuka. Hamdala duka suka ɗauka, Gwaggo tana kai buɗe idonka ka ga innar ka Rabi, ga ta nan.